الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da nuna muna wannan rana mai albarka da muke haɗuwa da wannan huskoki masu albarka domin karanta wannan littafi na malaminmu Abul Qasim al-Imam Shatibi al-Andalusi ar-Ra'ini, wanda insha Allah ta'ala za mu tashi ne a babul hamzatain min kalima. Kamar da aka sani, su hamzatain akwai alhamzatain, alhamzatan min kalima, akwai hamzatan min akwai hamzatan, thalathu hamzatin fi kalimatin wahida, akwai kuma hamzataini min kalimataini, akwai alhamzul mufrad. Duka wannan akwai su cikin Alqur'ani. Imam Shatibi kuma ba wanda cikin su bai magana ba, illa kawai da abin da ya fara sai ya fara gabatar da hamzataini min kalima, wanda a cikin hamzataini min kalima ina kuma za ka samu a thalathu hamzatin min kalima, za mu cin mashi cikin karatunmu. Sannan akwai hamzatani min kalimataini wanda zai babi a kanta bayan wannan. Sai kuma akwai alhamzul mufrad da muke fara alhamzul mufrad tun da ce ita kadai sai ya ji can ƙarshe. Sannan za mu ga akwai taghayyurat da ake samu ga hamzat din, naqali ko isqati ko hafi. To can ma sai ya zaya ma yayi babu naqal mai zaman kansa, ya yi kuma babu waqfi ala alhamz na Hisham, Hamza da Hisham, duk da za mu ci musu insha Allah ta'ala. Yanzu dai wannan babi za mu shiga yana magana ne akan a samu alhamza guda biyu a cikin kalma ɗaya, ko kuma a samu alhamzoji guda uku a cikin kalma ɗaya. Su ne za mu yi karatu a cikin wannan insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-Imam ash-Shatibi: wa tashil ukhra hamzatayn bi kalimatin sama wa bi dhati al-fath khulf litajmula wa qul alifan an ahli Misr tabaddalat liwarshin wa fi Baghdad yurwa musahhala. Wannan baitota guda biyu suna magana ne akan hamzatani min kalima, a samu alhamza guda biyu a cikin kalima ɗaya. Idan aka samu haɗuwa alhamza guda biyu, an dama duk hamzatu qadai ne, duk alhamzoji ne wanda ana tashi a kansu, ba hamzatul wasli ba ne. To al'ula la budda an takuna maftuha bi jami'il qurra, al'ula maftuha ce. Sannan ana iya samun al'ula maftuha wa thaniya maftuha, ana iya samun al'ula maftuha wa thaniya maksura, ana samun al'ula maftuha athaniya madmuma. An fahimci wannan ko? To kowane ɗaya daga cikin wayannan akwai mawqifin alqurra akan shi. To shine ce wa tasilu ukhra hamzataini bi kalimatin. Nan tasilu ukhra da ke magana yana magana kan alhamza ta biyu, tasilan alhamza ta biyu. Wato a wannan babin muna magana ne akan hukuncin alhamza ta biyu. Ita al'ula aljami'u haqqaquha, alhamza ta farko dukkan qurra sun tabbatar da ita, amma inda taghyiri yake a alhamza ta biyu. To shi ya ce wata taghyiri kuma yana kasancewa da ibdali ko ayi harfi ko kuma ayi tashili. An fahimta ko? To shi ne ya ce tashilin ɗaya daga cikin alhamza, wato alhamza ta biyu, shi ne ya ce ukhra, alhamza ta biyu bi kalimatin, idan suka zo a cikin kalma sama, su ne ahlu sama. Su wane ne ahlu sama?
Nafi.
Uku na farko, ukun sama. Yawwa, Nafi da Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri su ne ahlu sama. Yace to su suna tasirin alhamza thaniya. Wa bi dhati al-fathi khulfun litajmula. In ta za hamzatani min kalimatin wahida kilahuma maftuhatan, duk masu wasali ne, al'ula maftuha wa thaniya maftuha, to khulfun litajmula, akwai saɓani ga wani tajmula.
Hisham.
Hisham. Hisham yana tare da ahlu sama yayi tashili. An fahimta ko? Yana da huska ta biyu shine at-tahqiq. Misali, a misalin wannan, kamar misali in kace A anzartahum, a anzartahum. Idan kana karatu ga ahli sama zaka ce a anzartahum, a anzartahum. Kun ga al'ula ka tabbatar da ita, ita muhaqqaqa lil jami'. Amma inda aka samu wannan, inda aka samu bambanci wajen ta biyu shine tafsirin. To kenan kana karatu da riwaya a wato Umbul ko Bazzi ko riwaya Warshi ko Nafi' ko riwaya Duri Abi Amr ko kuma Asusi ko Hisham bi khulfin, zaka ce a anzartahum. An fahimta ko? In kana karatu da riwaya al-Hisham huska da ta biyu ka ce a anzartahum. Wa in kana akwai abu da zai biyo ba, akwai idkhali wanda za mu cin mai gaba. Yawa ga dai wannan yanzu haka yake, amma za a samu bambanci kuma can gaba. Kuma ce wannan ko ya ce wa qul alifan an ahli Misra tabaddalat, wato liwarshi shi Warshu idan aka samu hamzatani maftuhatani ba'da al-hamza thaniya a samu sakin, to za a yi ibdal ne, za a yi mi ibdal. Yace yana da huska, shi Imamu Warshi yana da huska biyu. Akwai riwayar da wato ahlu Misra suka ruwaito daga Imamu Warshi, ahlul ada wasu karɓo ga Imamu Warshi daga Masar suna yin ibdali, a ce anzartahum, anzartahum. Shine ya ce qul alifan an ahli Misra tabaddalat li Warshi. Wa fi Baghdad al-Baghdadiyun su kuma sun rawaito ga Warshi din dai yurwa musahhala, Warshi na karantawa anzartahum am lam tunzirhum. An bace wannan ko? To shine Sheikh Sayyid shine ce muna idan jama'a hamzata qat'in fi kalimatin wahida, idan aka samu haɗuwa alhamza ta kaduwa cikin kalma ɗaya, wa kanat al-ula minhuma maftuha, ta farko daga cikin ta zama budadda wato mai fataha da'iman, da'ima haka take kasancewa. Wa thaniya maftuha, ta biyu ta zama maftuha nahwu a anzartahum, aw maksura nahwu a inna, aw madmuma nahwu a unabbi'ukum. Yace fa inna ahla sama wa hum Nafi'un wa Ibn Kathir wa Abu Amr sahihun al-hamza ath-thaniya bayna al-hamzati wa bayna harfi harakatiha. Tasiri da yana kasancewa tsakanin alhamza da kuma tsakanin harkar jinsin, wato abin kasara ce zai zan tsakanin ta da mi ya'un, idan zamma ce tsakanin ta da mi wawun, idan alif zai zan tsakanin ta, idan wato fata ce tsakanin ta da alif. An fahimta ko? Yace fal maftuhatu tusahhalu bayna al-hamzati wal alif, wadda an maftuha za a tasirin ta tsakanin alhamza da alif, a ce anzartahum. Wal maksura tusahhalu bayna al-hamzati wal ya, ay dha kunna, ay dha mutna misali. Wal madmuma tusahhalu bayna al-hamzati wal wa, aw nabbi'ukum. An fahimta ko? Yace wa qawluhu bi dhati al-fath khulfun litajmula, ay warada khilafun an Hisham fi ath-thaniyati min al-maftuhatayn faqat, falahu fiha at-tashil wa at-tahqiq. Anan Imam Hisham ya tashili kuma ya tahqiqi ga maftuhatayn kawai, ga saura yana da mi ha? To ya ce wa qawluhu wa qul alifan an ahli Misra, ay warada khilafun an Warshin fi ath-thaniyati min al-maftuhatayn, فروى عنه المصريون إبدالها حرف مد يمد بمقدار ست حركات إن كان بعدها حرف ساكن، كما ونن أنذرتهم، ويمد بمقدار حركتين إن كان بعدها حرف متحرك. آلد وأنا عجوز، آلد وأنا عجوز، saboda ba ta ba school ba ne. Yawwa, an bayyana ko ibdali kenan. Wa bi wajhi al-ibdali qara al-Imam ad-Dani, ya ce da huska ta ibdali Imam ad-Dani ya karanta an ala Abi al-Fath Faris, akan Abu al-Fath Faris. Wa rawa ahlu Baghdad an Warsh tashil ath-thaniya min al-maftuhatayn bayna bayna, wa bi qara al-Imam ad-Dani ala Tahir ibn Ghalbun. Kenan wannan dariƙa ce ta Tahir ibn Ghalbun, wajen kuma ta Abu al-Fath Faris. An fahimta ko? Wace wa qara baqi al-qurra bi tahqiq al-hamzatayn fi al-anwa' ath-thalatha. Sauran qurra wa mi hukuncin su suna tahqiqi. In ka ɗebe ahlus sama, ka ɗebe Hisham, sauran tahqiqi su. Shi ma Hisham ya tare su wajen tahqiqi. Cewa haqqaqaha fi Fussilat suhbatun a'jami walula asqitanna litashula. Yace wa haqqaqaha, Fi Fussilat suhba, ita alhamzatani fi kalimatin wahida, wanda a can cikin suratul Fussilat a'jamiyyun wa qala ne wa qalu A farkon aya nake so.
أعجمي. وقالوا
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته. أعجمي، أعجمي شينة حققها في فصل الصحبة. Su wane ake ce suhba?
حمزة.
Hamza da Kisai da Shu'ba su ake ce suhba. وقال يعني ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي. حققها أأعجمي وعربي. Yace ولولا أسقطن لتسهل. Waye لتسهل؟
هشام.
Hisham shi yana karantawa ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. Shi na karantawa ba tare da wato kamar ikhbari ne, ba abin da yake ba, ba istifhami yake ba. Yawwa, أعجمي kawai shikenan. An fahimta ko? To shine ya ce ai haqqaqa al-hamza thaniya fi lafzi a'jami wa arabi fi surati Fussilat المرموز لهم بصحبة وهم حمزة والكسائي والشعبة، فيقرؤون بهمزتين محققتين، وأسقط الهمزة الأولى هشام فيروي أعجمي وعربي. وقرأ باقي القراء هم نافع بن كثير وأبو عمرو بن ذكوان وحفص بتحقيق الأولى وتسهيل الثانية. إن كدبي الصحبة كدبي هشام sauran ƙurra'u cikin suna karantawa da wato alhamza ta farko ta zama menene? A muhaqqaqa kamar kowa, a thaniya musahhala. An fahimci wannan ko? To sai ce wa hamzatu adhhabtum fil ahqaf shuffi'at bi ukhra kama damat wisalan muwassala. Yace wa hamzatu adhhabtum can wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum. To hamzan nan ta adhhabtum, ya ce wadda a can wato yayi kaidi ka ɗauki ta wani waje, ya ce wadda a cikin suratul Ahqaf shuffi'at, ya ce ai mata shafu, wato abin da shafu a ƙara wani abu, an ƙara wata alhamza bi ukhra, an yi ƙari da wata kama damat gawa wa kama damat?
كما ابن عامر.
Ibn Amir wa addamat?
ابن كثير.
Alwawu fasila wa sala muwassala. Ibn Kathir, Ibn Amir wa Ibn Kathir su sun yi ƙara alhamza. Za a karanta wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari a adhhabtum, a adhhabtum ga Ibn Kathir da kuma to kan mace shi Ibn Kathir yana cikin suwa?
Yana cikin suhba.
Ahlus sama, yana cikin ahlus sama.
Sama, afwan.
Yana cikin ahlus sama. Mi ahlus sama yake Muhammad min kalmatayn tashili. So ka kana karatu da Bazzi ko kuma za ka yi tashil a adhhabtum. An bayyana ku kullun kullun ala asli. Shi kuma Hisham kallim da aka ce Ibn Amir, Hisham na cikin Ibn Amir. Mi hukuncin da yake Muhammad min kalmatayn maftuha bi khulfin anhu, ya tashili yana tahqiqi. Yawa shi kuma Ibn Zakwan kaga duka taqiqi yake. Zaka ce wa yawma alladhina kafaru ala an-nari a azhabtum gawa Ibn Zakwan. In ka ce azhabtum ga ahlus sama da kuma Hisham, in ka ce azhabtum da Ibn Zakwan da kuma, alhamdulillah. Yace قرأ المرموز لهما بالكاف والدال وهو ابن عامر وابن كثير بزيادة همزة في لفظ أذهبتم طيباتكم في سورة الأحقاف، فتصير الكلمة بهمزتين أي عددا زوجيا. Shi ake ce ma adadi zauji. هو المقصود بقول شفعت بأخرى ده من كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. شيء شيء عددا زوجيا. فتصير الكلمة هكذا أأذهبتم. ومذهب القراء في هذا النحو التالي: قرأ ابن كثير بهمزتين الأولى محققة والثانية مسهلة، وهشام يروي بهمزتين الأولى محققة والثانية مسهلة أو محققة. ابن ذكوان يروي بهمزتين محققتين. باقي القراء يقرؤون بهمزة واحدة محققة على الإخبار. فهمت؟ Sai mu ce nace wa fi nuna fi an kana shafa'a Hamzatun wa Shu'batu aidan wa Dimashqi musahila. Yace wa fi nuna, wato can cikin suratul Nun wal Qalam, suratul Qalam, ya ce fi an kana za malin wa banin shafa'a Hamzatun.
Nan ma Imam Hamza ya yi shafa'i, ya ƙara alhamza. Wa Shu'batu, Shu'ba ya bi shi aidan kuma. Wa Dimashqi musahhila, shi kuma Dimashqi, Ibn Amir ash-Shami ad-Dimashqi, ya yi tashili. Kaga Ibn Amir bai cikin masu tashili, amma nan inda bai ci musahhila ba sai mu ɗauki ta haƙiƙi kenan. Ibn Amir bai cikin masu tashili, sai wato Hisham kuma shi sai maftuhatayn ne. In ba mutuwa wajen tahqiqi yake, to kaga yawwa, an bayyana ko? To shine ya ce shafa'a ay zada hamzatan thaniya Hamzatun wa Shu'ba wa Ibn Amir al-Dimashqi fi kalimati a an kana, mamakin an kana dha malin wa banin, sai su karanta a an kana dha malin wa banin. Dama shi Hamza yana cikin masu tahqiqi.
Yana ciki.
Yawwa, zai karanta shi a an kana dha malin wa banin. Shi ma Shu'ba yana cikin masu tahqiqi, a an kana zai karanta shi ko? To ya ce lakin zakara an-nazim anna Ibn Amir bi qala yaqra bi tashil ath-thaniya fatakunu madhahib al-qurra. Shi Ibn Amir kaga akan an kana dha malin wa banin, so da ce wa Dimashqi musahila.
Dan haka yanzu har
Yawa, ya khalafa aslahu. Yawa, sai ya ce to walakin zakara an-nazim anna Ibn Amir yaqra bi tashil ath-thaniya fatakunu madhahib al-qurra fi an kana dha malin wa banin ala nahwi at-tali: qara Hamza wa Shu'ba bi hamzatayn muhaqqaqatayn an kana. قرأ ابن عامر بهمزتين، الأولى محققة والثانية مسهلة. ابن عامر na wannan ba za ka ɗauki wancan hukuncin na miya ne bi miya ne can farko wa tasil ukhra min kalmatin sama bi zat al-fath khulf, ba za ka ɗauki wa bi zat al-fath khulf li tajmula ba nan wurin, saboda ya istithna'i. Yawwa, ya saki asalin sa kenan. Qara baqin qurra bi hamzatin wahida an kana zamanin wa bani. Mun fanci wujubul qurra wannan. Alhamdulillah. Yace wa fi Ali Imran an Ibn Kathirihim yushaffa'u an yu'ta ila ma tasahhala. Yace ta a cikin surat Ali Imran daga Ibn Kathir yushaffa'u, shi ma yana ƙarin alhamza ga an yu'ta ahadun mithla ma utitum. Ha, sai ce a an yu'ta. Kaga Ibn Kathir kowa san huskar shi, shi me yake yana cikin ahalin sama sai zai ce an yu'ta, an yu'ta misali. An bayyana ko? قال ابن كثير بزيادة همزة في أن يؤتى، في أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم. أما ذكرت أن يؤتى سورة آل عمران فتصير الكلمة بهمزتين، لازم الهمزة أن يؤتى، وهو على مذهبه في تحقيق الهمزة الأولى وتسهيل الثانية. وقرأ باقي القراء بهمزة واحدة أن يؤتى. إيش كثيرنا يستوى ففي آل عمران ابن كثيرهم كابزي لكم كذو ذاك أنت أن يؤتى ذاك أنت شيء. أها. To sai mu je ya ce wa Taha wa fil a'raf wash shu'ara biha a amantum lil kulli thalithan ubdila wa haqqaqa thanin suhbatun wa liqunbulin bi isqatihi al-ula bi Taha tuqbila wa fi kulliha Hafs wa abdala Qunbulun fil a'raf minha al-waw wal mulk musila. Yace wa Taha, yanzu zai shiga a cikin magana thalasu hamzatin fi kalimatin wahida. Dan kun ga a amantu, asalin shi a amantum ne, a amantum. Sai zan dama kullu qurra alhamza thalitha suna ibdalinta. A amantum yake, a ta farko, amantum kuma sai za a thalitha lil kull ana ibdalinta. To su ne zai magana yanzu ya kada magana akan hamzatain ne kalma, za shi ga magana akan thalathu hamzatin fi kalimatin wahida. Yace wa Taha, a cikin suratul Taha, wa fil a'raf, da suratul a'raf, wa shu'ara, da suratul shu'ara biha, akwai waɗannan su ne sunan guda uku, su ne ake samu waɗannan thalathu hamzatin bi ma'ana fi kalimatin wahida. Qala Fir'aunu amantum bih, wannan ta a'raf kenan. Qala amantum la ta Taha da cikin suratul shu'ara, su ne guda uku. An fahimta ko? To ya ce wa haqqaqa thanin su, ya ce a amantum lil kulli thalith nubdila, dukkan qurra a thalith za a ibdalinta. A amantum sai a ce amantum. An fahimta ko? A amantum yake, sai zan ta uku ya ibdalinta. Yawa, to sai ya zan idan kuma ya zan ga alhamza al'ula maftuha wa thaniya sakina, to da da an tubdala ita ba. Da in ba ya ibdalinta to zai zan kuma an hada zalafa hamzatin duk bai ba a samu sakina tare. To shine ya ce lil kulli thalitha nubdila Wa haqqaqa thanin suhbatun, alhamza ta biyu suhba sun yi tahqiqinta alhamza ta biyu. Wani Qunbulin, shi kuma Qunbul bi isqatihi al-ula bi Taha tuqbila, yana isqatin ta farko a cikin suratul Taha tuqbila, haka aka karɓa. Yace wa fi kulli Hafsu, shi ka Hafsu gaba ɗaya ya isqatin su, shi yasa ke cewa amantu. Wa abdala Qunbulun, shi kuma Qunbul ya ibdalin fil a'rafi, cikin suratul A'rafi, min ha daga cikin su alwawa wal musila, sannan zai sadawa yana mai da su wawan. Akwai wata ƙa'ida wadda Warshi na da ita: wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, ya cha yuwayyidu, eh, mu'ajjala ce, muwajjala, muwallafati qulub wal muwallafati. Duk aka samu alhamza maftuha qablaha madmum, zai ibdal ta koma. To kaga shi ga Qunbul sai ɗauki wannan hukuncin, qala fir'aunu nu a can mu a yu a dhamma ba da hami ne alhamza. To kaga sai mai da qala fir'aunu wa amantum, qala fir'aunu wa amantum, irin wancan hukuncin, amma halin wasu ne. In ba halin wasu ba magana yin wannan. Shi za mu ga bayanin. Yace warada lafzu amantum fi thalath suwarin, hiya al-ula qala fir'aunu amantum bih fi surati al-A'raf. Wato lafazin amantum ya zo a cikin Alqur'ani a cikin surori guda uku. Sura ta farko suratul A'raf, inda Allah ya ce qala fir'aunu amantum bih. الثاني والثالث na uku da na biyu da na uku shine suratul Taha da suratul Shu'ara, qala fir'aunu amantum lah. Yace ittafaqa al-qurra'u ala ibdal al-hamzati ath-thalitha alifan, su dukkan qurra'u sun yi ittifaqi akan ibdal al-hamza ta uku, wato amai ta alif, wujuban, wannan wajibi ne, li'anna min babi maddil badal, domin ita daga cikin babu dan maddil badal. Kaga dama amanu, amanu ne, amanu, amana ne, sai dukkan qurra'u suka ittifaqi ai ibdalin ta biyu din ya koma amanu, aman, amana misali. An fahimta ko? To dukkan qurra sun ce akan wannan. To sai ga an samu wata ƙara alhamza kuma ta istifhami. Kun fahimci wannan ko? To shine ya ce li'anna min ba'i madal thumma madahibun ba'da dhalika fi al-hamzati al-ula wa thaniya. Yanzu magana da muke yi alhamza ta farko da ta biyu, ta uku dama jami'an ittafaqu ala ibdaliha. Yanzu magana karatun mu da muke yanzu muna magana akan alhamza al-ula wa thaniya. Shi yasa kuma ya ce alhamza ta ne mai kalma, idan muka ɗauki wannan ba za mu ɗauki da za su hamza ta mace, saboda a thalitha da ma an riga ittafaqu, shi yasa ce hujja kan wurin Kawai ne ce to ai bai dan bai ce za su hamzatin ba.
Ƙwarai gaskiya.
Yawwa, to ya ce haqqaqa alhamzatayn fi almawadi'i ath-thalatha, hamzatu wal Kisa'i wa Shu'ba, min qawl an-nazim wa haqqaqa thanin suhbatun. Hamza da na'am, da Kisa'i da Shu'ba sun tabbatar da alhamzojin nan guda biyu. Qala fir'aunu a amantum bih, qala fir'aunu a amantum la. In kana karatu da qira'a Hamza ko qira'a Kisa'i ko riwaya Shu'ba, haka zaka wa haqi hujjaka wa haqqaqa thanin suhbatun. Kuna tare da ni ko? Sai na biyu, أسقط قنبل الهمزة الأولى في سورة طه فيروي آمنتم. Shi Qunbul na kana ka riwaya Qunbul an Ibn Kathir za karanta qala fir'aunu amantum. Wa li Qunbulin bi isqati al-ula bi Taha tuqbila, shine hujjarka, bi isqati al-ula bi Taha tuqbila. Wa haqqaqa al-ula wa sahala ath-thaniya. Shi isqati zai ba zai tasiri ba, amantum kawai da karanta shi Qunbul da ya riga isqati al'ula, dama ya nuna magana akan hamza ce ne. To asqata al'ula amantum, kaga ba magana, ba magana abin nan ba, yawwa. Kun fahimta ko? Yace wa haqqaqa al-ula wa sahala ath-thaniya fi surati ash-shu'ara, haqqaqa al-ula wa sahala ath-thaniya fi surati ash-shu'ara wa abdala al-hamzata al-ula wawan. Shiwa?
Shi Qunbul.
Qunbul ya haƙaƙa alhamza ta farko, ya tasirin thaniya a cikin suratul Shu'ara, wa abdal alhamza al-ula wawan, hamza ta farko ya ibdal ta koma wawan, amma fa halatul wasli fi suratul A'raf, a cikin suratul A'raf. Kun fahimta ko?
Dan cikin suratul ya ce dan kuka cikin suratul abin Araf ita adda qala fir'aunu a, amma ta cikin suratul Taha da suratul Shu'ara ai qala amantum ne, ba wannan, saboda dhamma ɗin nan shi yasa yayi wannan qala fir'aunu wa amantum. Kun fahimci abin ko? Yace fi qawli ta'ala qala fir'aunu amantum ma tasil thaniya, مع تسهيل الثانية قال فرعون وآمنتم وآمنتم قال فرعون وآمنتم قال فرعون وآمنت زائد تسهيل الثانية.
نعم.
يوا ya ce amma idza waqafa ala kalimati fir'aun wa bada bi kalimati amantu fa innahu yuhaqqiqu al-ula wa yusahhilu ath-thaniya. Idan za a ce ya ce qala fir'aun zai ce amantum, zai tashi akan hamza ta tasirin sa.
نعم.
Wa kadhalika rawa Qunbul fi surati al-mulk yati fi al-a'raf minha al-waw wal mulki musila. Yace wa kadhalika rawa Qunbul fi surati al-mulk bi ibdal hamza al-ula wawan. Ta suratul mulk ita ma yana ibdalin alhamza wa halin sadarwa. Wa tasir thaniya fi qawli ta'ala wa ilayhi nushur, in zai sadarwa wa ilayhi nushur wa amintum wa ilayhi nushur, halata wasl kalimatu nushur bi kalimati amintum. Amma idza waqafa ala kalimati nushur wa bada bi kalimati amintum fa innahu yuhaqqiqu al-ula wa yusahhilu ath-thaniya. Yace wa ilayhi nushur amintum, an fahimta ko? Amintum man fi sama. Amma isa da wazi wa ilayhi nushur wa amintum man fi sama.
نعم.
An fahimci wannan ko? Yace qala an-nazim wa abdala Qunbulun fil a'raf min halwa wal mulki musila. Sai na uku, asqata al-hamza al-ula Hafsun في المواضع الثلاثة, شيء إسقاط الهمزة الأولى، ويروي بهمزة واحدة ممدودة بمقدار حركتين كما يلي كانت قال فرعون آمنتم، يا إسقاط الهمزة الأولى يا بد أتفرقوا تبيو كوي آمنتم دام الثالثة مبدأ للجميع. قال فرعون آمنتم، قال آمنتم. Kun fahimci karatu yake?
نعم.
بمقدار حركتين شنو؟ وفي كلها حفص، وفي كلها حفص الإسقاط ياتي يعني يأتي بإسقاط الأولى بطه تقبل بغير إسقاط، يأتي وفي كلها من الإسقاط حفص دو إسقاط شيء.
حفص.
باقي القراء وإنما وهم نافع والبزي وأبو عمرو وابن عامر يقرؤون بتحقيق الهمزة الأولى وتسهيل الثانية في المواضع الثلاثة.
نعم.
وتؤخذ قراءة من ضد قراءة حمزة والكسائي وشعبة الذين يحققون الهمزة. Su sauran ƙura inda aka faɗi suna karanta tahqiqin hamza al-ula wa tashil ath-thaniya fi al-ma'rif, kun kullun ala madhhabihi, kullun ala madhhabi, dan ba mazhabin su da ba wajen kuma tashil an fahimta ko?
نعم.
Za mu cimma bayanin dan za akwai masu idkhali, akwai masu idkhali. Yace wa in hamzu waslin bayna lamin musakkanin wa hamzati al-istifham famduduhu mubdila فللكل ذا أولى ويقصره الذي يسهل عن كل كآلان مثلا. Yace wa in hamzu waslin bayna lamin musakkanin wa hamzati al-istifham famdudhu mubdila. Idan ka samu hamzatu waslin bayna lamin musakkanin, kamar misali kamar ya dace ka al'ana, kaga ai asalin ta menene? Ana ce, ana al-awan. To sai aka samu hamzatu waslin kuma ga lamun musakkan.
نعم.
Al'ana, dan ba hamzatu qat'in bace. To shine cewa in hamzu waslin, idan aka samu alhamza ta wasl baina lamin musakkan shine al wa hamzatul istifham, ga kuma hamzatul istifham. Me bambancin wannan al'ana da waccan al'ana khaffafa Allahu ankum? Kaga ga waccan ba khabari ne, kuma hamzatul istifham ce. To in ba a ja madda ba da ya ce famduluhu mubdila, ba bambanci kenan. In ka ce a misali al'ana wa qad ji'ta bil al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin, kaga labari ne. In ka ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa, ka bai bambanci.
Qalu al'ana ji'ta bil haqq, ka bai da bambanci. To shine ya ce wa in hamzu waslin bayna la musakkan hamzatul istifham famubdiluhu mubdila, sai kai madda ka ce al'ana ji'ta bil haqq.
Na'am.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Na'am.
الآن وقد كنتم به تستعجلون. الله أذن لكم أم على الله تفترون. An fahimta ko? Duk su ne guda shida ne.
الذكرين حرم.
الذكرين حرم أم الأنثيين. الله من ذلك تسكي صوت النمل. أما كنتم أما تشركون.
الله خير.
الله خير عما تشركون ko amma yushrikun. An fahimta ko? Allahu adina lakum ga suna al'ana guda shida ne a cikin Alqur'ani, biyu a cikin suratul An'am, biyu a cikin suratul Yunus, ɗaya kuma a cikin suratul Naml. Yawwa, sai na shidda wanda ga riwaya mai karatu da riwaya Abu Amr al-Basri wanda yake cewa as-sihru wa qad as-sihru qalu ma ji'tum bih قالوا ما جئت قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. To kaga an samu guda nawa?
An samu guda shida.
To shi ne yake so ya gaya wannan wurin, ya ce idza waqad hamzatu waslin bayna lam at-ta'rif as-sakina wa hamzatu qat'in. Kaga ana ita ce hamzatu qat'in. Idan ka samu hamza ta wasu tsakanin lam at-ta'rif shine al, sai ga ana wa hamzatu qat'in, fal kulli al-qurra ibdal hamzatu al-wasl harf maddin yumaddu sitt harakatin بمقدار ثلاث ألفات، وهذا المد أولى. شين يتي وإن همز وصل بين لام مسكن وهمز لسه فبدلوه مبدلا فللكل ذا أولى. Dukan ƙurra wato yin ibdali ya fi. Kun fahimta? Dukkan ƙurra suna ibdali. Yace wa yaqsuruhu alladhi yusahilu an kullin ka alan mathila. Shi mai yin tashili gare su baki ɗaya to yana yin kasu. Kace al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin Allahu khayrun amma tushrikun. Kun fahimta ko?
Na'am.
Yace to wa yajuzu tasilu hamzat al-wasl bayna ma al-qasr, ay bidun madd mutlaqa li kulli al-qurra shima kadhalika. Wa hadha naw' warada fi sittati mawadi. Kenan qurra ne qurra suna da wasu guda biyu, ko da kai ibdali ko kai tasili, amma ya ibdali yafi. In kai tasili to qasr zakai. Shine ce fal li kulli dha wa yaqsuruhu alladhi yusahilu. Wanda ya zaɓe tashili cikin qurra'u to zai kaso kuma an kullin ga dukkan su. Kenan jami'ul qurra suna tasili ma al-qasr, suna da ibdali ma at-tul. Kun fahimce ni? Yace to wa na'am, wa hadha an-naw' warada fi sittati mawadi. الذكرين حرم الآن الله أذن لكم ستة الله خير أما يشركون. ويختص أبو عمرو بموضع واحد في سورة يونس. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، فله وحده هذان الوجهان. شيء أبو عمرو البصري أنا مسكه guda wato المد المشبع ست حركات، التسهيل مع القصر أي بدون مد أبدا. التسهيل مع القصر بدون مد أبدا. Wannan sukokin guda biyu ga wannan shi kadai ke da wannan Sauran ƙura'u guda shida, amma na Abu Amr Basri shi yake da wannan, shi yake karantawa haka.
Kuma dole sai yayi waƙafi wani.
Dole sai yana yin ba waƙafi ba. Qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru in
Na kan ga waƙafi ba, maddul lazim.
Yawwa, in bai waƙafi ba, in wasu ayatu ta kuma maddin Ta kuma maddin jaiz munfasil, haka ne, maddin jaiz munfasil.
Jaiz.
To ka kuma da ma shi yana cikin masu kasuru, kuma yana fuska biyu, kana yin harka biyu ka wuce ka shi kenan. Na'am.
Yan dole ka zaɓa kenan kuma.
Dole ka ɗauka ɗaya ne. Ce wala madda bainal hamzatayn huna wala bihaythu thalathun yattafiquna tanazzula. Yace wala madda bainal hamzatayn huna, a waɗannan abubuwan da ya faɗi da yake magana Allah babu magana idkhali, kuma shine madda inda yake magana bihaythu thalathun, dan in kace ka sai ka idkhali thalathun, wato da har masu idkhali ne ba za su idkhali ba, za a samu an samu hamzoji guda uku ne yattafiqna tanazzula, su ittifaqi waje ɗaya. Kace qul a, kace qul al, misali inda ka tasiri, kace qul Allahu, qul Allahu, wanda kai idkhali ba, ya ce na anan wurin babu Ga wannan guda shida ɗin masu idkhali ba su idkhali ba, duk kowa na karanta shi haka.
Babu shi.
Ay la yajuzu idkhalu alif al-fasl bayna hamzat al-istifham wa hamzat al-wasl idha suhilat fi al-kalimat al-madhkura. Bai ka ce al'ana, ya ce kamar al'ana wa akhatu al-dhakarain Allah, ba za ka yi idkhali ba. ولا يجوز الادخال في كل كلمة اجتمع فيها ثلاث همزات. تدو الحمد كلمة أكثر الهمزة يقص bai halatta أي إدخالي، وذلك في لفظ آمنت. Kaga shi ma baka ce آمنتم aka ce idkhali, وذلك في مواضع الثلاثة أبكرنت guda uku. ولفظ آلهتنا, da kuma akwai na ukun su shine lafzu آلهتنا. وقالوا أآلهتنا خير أم هو, kaga nan salatu hamzatin ce, آلهتنا، آلهatu, kaga nan ai ibdalin ta uku ne, dan ya dace a alihatuna ne, sai aka ce a alihatuna. To bai ka ce wa qalu alihatuna khayr, kai idkhali ya ce ne ce wala madda bainal hamzatayn huna wala bihaythu thalath yattafiqna tanazzula. An fahimci wannan ku? Saboda haka a alihatuna da a amantu duka ba idkhali, a Allah Allahu adina lakum duk ba za a idkhali ba, a azzakaraini, an fahimta ku, duk ba za a yi wannan ba, al'ana duk ba za a yi idkhali ba. In kai wani idkhali ya kuskure, mi a hujjarka? Wala madda bainal hamzatayn huna wala bihaythu thalathin yattafiqna tanazzula. To sai baiti na gaba yace wa adrubu jam'il hamzatayn thalathatun a anzartuhum am lam a inna aw unzila. Tsari na Imam Shatibi wannan adrubu jam'il hamzatayn kamata a ce ya kawo sun farko su zaka fara sani, ka san nau'o'in su hamzatayn din. Al'ula dama ta al'ula maftuha da'iman, to ba'daha maftuha, ba'daha ba'daha shine ta adrubu jam'il hamzatayn, ay anwa'u jam'il hamzatayn to thalathatu.
maksura,
A anzartum kaga maftuha ba'da maftuha ba'da maftuha. Am lam a in a anzartum am, wato anzartum am lam tunzirhum kenan, am lam tunzirhum. A inna kaga maftuha ba'daha maksura. A unzila kaga maftuha ba'daha shine ce yaqulu an-nazim inna anwa'a الهمزتين في كلمة واحدة ثلاثة أنواع، هي الأول مفتوحتان نحو أأنذرتهم، أأسلمتم، أأنتم. الثاني مفتوحة مع مكسورة، أئن، أئذا، أئنكم. الثالث مفتوحة مع مضمومة نحو أنبئكم، أأنزل، ألقي. Yanzu ya kare da magana akan hamzatani min, yanzu shiga magana idkhali har yanzu akan kalma ɗin shine ce wa madduka qabla al-fath wal kasr hujjatun biha ludh wa qabla al-kasr khulfun lahu wala. Wa madduka, wato yin idkhalinka, qabla al-fath wal kasr, ga alhamda tazan wato ba maftuha ba'da maksura ko maftuha ba'da maftuha, hujjatun biha lud. An fahimta ko?
Na'am.
Hujjatun, wane ne hujjatun?
Abu Amr bin Basri.
Wane ne biha?
Qalun.
Qalun. Waye lud?
Hisham.
Hisham. To suke idkhali. Yace wa qabla al-kasri khulfun lahu wala.
Wadda ta zan ba'da maksura ke maftuha ba'da maksura a idza misali, to khulfun lahu wala wa allahu Hisham.
Lahu Hisham.
Kun ga shi ke saɓani. To shine ya ce al-maqsud bil mad huna idkhalu alifin tumaddu bi miqdar harakatayn bayna al-hamzatayn al-maftuhatayn wa bayna al-hamzati al-maftuha wal maksura. فقرأ بالإدخال في النوعين قولا واحدا قالون وأبو عمرو سوني حجة بها. Ka fahimta ko? Su suke da ƙauli ɗaya ba saɓani, Qalun da Abu Amr al-Basri. Wa rawa Hisham bil idkhal qawlan wahidan min al-maftuhatayn, shi yasa ya ce bihadun wa bi khilaf bain al-maftuhati wal maksura, shine ya ce wa qabla al-kasri khulfun wa bain al-maftuha wa bi khilaf bain al-maftuhati wal maksura falahu al-idkhal wa adamu. Saboda haka idan kana karatu da riwayar Qalun ko qira'a Abu Amr al-Basri ko kuma riwayar Hisham ibn Amir ga al-maftuha ba'da maftuha qawlan wahidan, sai ka idkhali. Anzartahum, aslamtum, aqrartum, aqrartum, sai ka idkhali ka suka kamar allura ka sa ka ja aqrartum, aqrartum. Kuma kullum alamar hadihi wajen karantawa akwai masu tasiri, akwai masu tasiri.
Na'am. Mun ta an sai ya kama da tasiri.
Yawwa, ai akwai wani ba tasiri, akwai wanda aka ce aqrartum ba tasiri ba, amma yanzu za mu ga yadda bayani yake. Ai ya ce su wane ne, su wane ne ke yin idkhali din?
Idkhali su ne.
Hujjatun. Hujjatun.
Hujjatun.
Bai cikin ahli sama.
Yana ciki.
Yawwa, biha.
Shi ha yana ciki.
Yana ciki. Eh, sai lun.
Baya ciki.
Shi ne a ba cikin masu kaga shi kenan bi khulfin.
Khulfin anhu shi ma yana ciki.
Bi khulfin anhu in maftuha ce. Eh, wa bi dhati al-fati khulfun lahu wala. Kun fahimta ko? Saboda shi bi khulfin yana iya yin tahqiqi, ya ce aqrartum, aqrartum biduni tasil, ya ce aqrartum, aqrartum, idkhal bidun tasil. Yana kuma yin tasil, ya ce aqrartum. Waye wannan?
Nan ne li Hisham.
Barakallahu fikum. Shine ya ce فقرأ بالإدخال في النوعين قولا واحدا قالون وأبو عمرو، وروى هشام بالإدخال قولا واحدا من المفتوحتين، وبخلاف بين المفتوحة والمكسورة فله الإدخال وعدمه. يعني الإدخال على المثال. باقي القراء لهم عدم الإدخال قولا واحدا ولا تقالي. وفي سبعة لا خلف عنه بمريم، وفي حرفي الأعراف والشعر العلا، أئنك آئفكا معا فوق صالحا، وفي فصل حرف وبالخلف سهلا.
نعم.
وفي سبعة لا خلف عنه بمريم، وفي حرفي الأعراف والشعر العلا، أئنك آئفكا معا فوق صادها، وفي فصلت حرف وبالخلف سهلا.
نعم.
Yace وفي سبعة akwai wasu guda bakwai لا خلف عنه بمريم. في سبعة لا خلف عنه، الضمير يعود إلى من؟
عن هشام، نعم.
هشام. Akwai wasu guda bakwai babu saɓani gare. Wa fi harfai al-a'rafi, da kuma guda biyu cikin suratul a'rafi, wa shu'ara, da shu'ara al-ula madaukaka. Sai ya ce a innaka a ifkan ma'an fawqa saliha, a innaka lamina al-musaddiqina, ta cikin suratul ina Safat, ya ce fawqa saliha. Yasa shaɗi biya maka hadisi Qur'ani wahala iza kai ya ce fawqa saliha, to ga akwai matsala. Eh, ya ce a innaka sana a ifkan da ifkan alihatan duna Allah turidun, kaga duk ma'an duk dan ga fawqa saliha, so a nan saman sadu wace ta saman sadu ta Safat. Yawa, ya ce wa fi Fussilat, a cikin Fussilat ma harfu akwai wani harafi, wa bil khulfi suhila. To wani harafi ne cikin Fussilat in baka haddace ba? Eh, wa fi Fussilat harfun wa bil khulfi suhila, ce akwai wani harafi ne a cikin Fussilat shi ma da saɓanin suhila. Wani harafi a cikin Fussilat? Wala innakum latakfuruna billahi.
إنكم لتكفرون.
An fahimta ko? Yawwa, ya ce ai adkhala Hisham, Hisham ya shigar da alif bainal hamzati al-maftuha wal hamzati al-maksura fi sab'ati mawadi, da ya ce yana da saɓani. Eh, ya ce wa qabla kasri khulfun lahu wala, to sai ya kawo ma wasu ce wanda su bai da saɓani, ka ɗauke da su, su wannan bai da saɓani. An fahimta ko? Ya ce to su ne waɗannan guda bakwai.
Adkhala Hisham alifan bayna hamzati al-maftuha wal maksura bila khilaf, su wanga ba saɓani. Na farko cikin suratul waje ce suratul Maryam. Wa fi sab'ati la khulfa anhu bi Maryam. Ga cikin suratul wa yaqulu al-insanu a idha ma muttu la sawfa ukhraju hayya.
Na'am.
A idha ma muttu. An fahimta ko? Wa fi harfai al-a'raf a innakum lata'tuna rijala. Ha? A innakum, a innakum. An fahimta ko? A na yawwa.
تسهيل بدونه.
Eh, a inna lana la'ajra, a inna lana la'ajra, ko kuma ayin a duk shine na a'raf da na shu'ara, ko kuma a innaka lamina al-musaddiqin, a ifkan alihatan duna Allah turidun, a innakum latakfurun. Yace سورة الفصل وله تسهيل الهمزة الثانية بخلاف في المواضع، في هذا المواضع.
نعم.
Ya tasiri da saɓani yana iya cewa a idza ma muttu la sawfa ukhraju hayya, a innakum latakfur, a innakum lata'tuna rijal, a inna lana, a inna lana, a inna lana, a inna lana, a innaka lamina almusaddiqin, a innaka lamina almusaddiqin, آئفكا آلهة دون الله تريدون، آئفكا آلهة دون الله تريدون، قل آئنكم لتكفرون، قل آئنكم. يا تسيل يا خلاف شيء.
نعم.
يتوى آئمة بالخلف قد مد وحده وسير السماء وصفا وفي النحو أبدلا. يتوى أئمة بالخلف قد مد وحده. Kalma a immatan da saɓani shi ya yi madda shi kadai.
Nafi kenan.
Shi dai.
Okay.
Hisham.
Okay, kalma a'imma.
Eh, a imma. Magana ida khali da muke yana karanta waja'alnahum a'immatan yahdun, ko waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina Wasahhir sama wasfan wa fi nahwi ubdila.
Ma tasihil.
Su ahlu sama suna tasirin wannan din, su ce ayinnakum, su ce ayimma, ayimma bitashil.
Na'am.
Wa fi nahwi ubdila. Akwai wasu ɓangaren malaman nahwu suka ce ana ibdali ayimma, duk da wasu malamai sun bayan cewa wani huska ce mai rauni, ba za a yi aiki da ita ba.
Na'am.
Yace adkhala Hishamu alifan tumaddu miqdar harkatayn bayna hamzati lafz ayimma fi mawdi ila khamsa bi khilaf yana fa bil idkhal qara ad-Dani ala Abi al-Fath Faris wa bidun idkhal ala Tahir bin Ghalbun. Kenan shi kansa ya ce bil khulfi ne wa a'immatan bil khulfi.
Na'am.
Yana karantawa ne da idkhal da adamu, yana cewa ayimma, yana cewa ayimma. An fahimta ko? Bil khulfi qad madda wahdahu. Wato idan ka ɗauki wajihin idkhali, Abu Amr Dani ya karanta shi ga Abul Fatih Faris ba tare da idkhali ba, ya karanta shi akan malamin sa Tahir ibn Ghalbun. Wa qara ahlu sama, ahlu sama sun karanta wato da tasiri ayimma bidun idkhal. Nafi ibn Kathir wa Abu Amr sun karanta shi ayimma fi mawadi al-khamsa wa haqqaqaha ghayruhum a'imma. Wa warada qawl an a'immati an-nahwi bi ibdali al-hamzati ath-thaniya ya al-khalisa fi lafzi ayimma, جعلناهم أئمة لأهل السماء. والأولى أن يقت والأولى كي والأولاني والأولى أن يقتصر على التفصيل لأنه هو الذي ثبت به، ثبت من ذلك الشاطبية.
نعم.
Abin da ya dace mu ce tsaya ga wani tafsir ayyimma kawai. Ahli sama suna kanta ayyimma, ba ka ba ayyimma, ba ibdali ba, tafsir ayyimma.
Na'am.
Ban mace ibdali sai ka ayyimma ya'un khalisa, kuma ayyimma ya'un bayna ya wal
Gaskiya ne.
والمواضع التي ورد فيها لفظ أئمة، يتورى أن أقسام أئمة في القرآن: فقاتلوا أئمة الكفر. كذا كذا قراءة: فقاتلوا أئمة الكفر، فقاتلوا أئمة الكفر. أنفذكم وجعلناهم أئمة، وجعلناهم أئمة.
Na'am.
أم تقول وجعلناهم أئمة.
An fahimta ko? Wa naj'alahum a'imma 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 وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار وجعلنا منهم أئمة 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 أئمة.
Na'am.
An fahimta ko? Kun ji huskokin baki ɗaya.
Na'am.
Yace wa madduka qabla adh-dhammi labba habibahu bi khulfihima barran wa jaa liyafsila. Wato yanzu zai magana ne akan qabla adh-dhamm. Ya magana qabla al-fathi da qabla al-kasri.
Na'am.
Yin madda ka qabla adh-dhamm ga hamza al-maftuha ba'daha madmuma.
Na'am.
Labba habibahu. Waye ne labba?
Hisham.
Hisham.
Waye habibahu?
Abu Amr Na'am.
Bi khulfihima. Suna da idkhal, suna da adam. Yace barran shi qawlan wahida.
Qalun.
Yani shi da'ima shi da ma da idkhali ne.
Na'am.
Waja'a liyafsila, ya zo ya rarrabe mai magana shi Imam Qalun.
Qalun.
Eh, an fahimta ko?
Shi yana can yana nan.
Yawwa, ya ce ai adkhala Hisham wa Abu Amr alifan bayna al-hamzati al-maftuha wal madmuma bi khilaf wa al-idkhal wa adam. Qul a'unabbi'ukum, qul a'unabbi'ukum gawa.
Ga Hisham Abu Amr.
Yawwa, mai dalilin ka labba habibahu bi khulfihima.
Na'am.
Amma a'unabbi'ukum wani ne wannan? Qawlan wahida.
Qawlan wahida shi Qalun.
Yace aw adkhala Qalun alifan qawlan wahida wal baquna bidun idkhal qawlan wahida. Yace wa fi Ali Imran rawaw li Hishamihim ka Hafs wa fil baqi ka Qalun wa'tala. Yace wa fi Ali Imran, wace ce ake Ali Imran? Wa wace ce ake Ali Imran? Qul a'unabbi'ukum. Yace to rawaw an ruwaito li Hishamihim ka Hafsin, yana karanta kamar Hafsu. Ya Hafsu ya karanta a'unabbi'ukum bitaqi. Yace rawa ba'd ahli al-ada'i an Hisham qul a'unabbi'ukum sura al-bitaqi hamzatan wa bidun idkhal, shine ai shi sa aka ce ka Hafsi dan ka gane. Yace wa fil baqi, wanda ba niski Ali Imran ba, ka Qaluna wa'tala. Ya Qaluna ke yi?
Shi ke
Idkhali yake yi kuma yayi tasiri. A unabbi'ukum. Yanzu kaga labda a unzila cikin su a ulqiya. A unzila alaihi dhikru min bainina. A ulqiya shine ce fi suratul Qamar bi tasila hamza thaniya ma idkhal alif qabla mithl Qalun. Wa bi hadha alwajh qara al-imam ad-Dani ala Abi al-Hasan Tahir ibn Ghalbun.
Na'am.
فيكون لهشام في هذه الكلمات الثلاث مذهبات. هشام يعني مذهب بيقول أبي أكون كلمومي. المذهب الأول تحقيق الهمزتين مع الإدخال وعدمه. تحقيق الهمزتين مع الإدخال وعدمه. أم فهمتكم؟ قل أنبئكم، قل أنبئكم أأنزل عليه الذكر من بيننا ألقي عليه الذكر ألقي، وأنه إدخال مع التحقيق كوكما بلاد الإدخال كما حفص. قل أنبئكم أأنزل ألقي.
Na'am.
سنبي التحقيق بدون إدخال، التحقيق بدون إدخال شيء أوس كاتبي. أنبئكم وتسهيل الثانية مع إدخال ده كما تسهيل أن شيء أننا نأكو تحقيق بدون إدخال أنبئكم أنبئكم كوي ita yake da taqiqi bidun idkhal.
Na'am.
Da ya ce wa fi Ali Imran rawaw li Hishamihim ka Hafsin wa fil baqi ka Qaluna. To kaga at-taqiq bidun idkhal fi a'unabbi'ukum.
Hafs.
Wa tashil ath-thaniya ma al-idkhal qablaha fi aw unzila wa aw ulqiya sune wa yani
Qalun.
في رواه هشامهم كحفص وفي الباقي قالون. سيتي زيت أنبئكم كوكما أأنزل عليه الذكر ألقي عليه الذكر.
Na'am.
Kun fahimta ko?
Na'am.
Wannan su ne huskoki masu buƙatar sai an yi tarkizi.
Ne yi tarkizi.
Sai ka tsaya ka rattaba su ka kaza, ka yi amfani da zaka'uka. Fahtan da zai nika to litanzula ba shi ba fasahin da ka litanzula ka tsaya ka yi nazari sai ka rakaza abin sosai.
ما كان ذا ضد
Fa inni bi diddihi fa inni fasahin bi zaka'i litanzula.
Shine.
Na'am. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai mu tsaya ƙarshen wannan babi, gobe mu tashi hamza ne kalmati.